Mazan Jiya. Muhammadu Babangida ke muku sallama da fatan alheri a cikin shirin Mazan Jiya da ke zo muku daga shafin MB Mafara da ke manhajar YouTube. Shirin Mazan Jiya shiri ne da ke bibiyar tarihin muhimman mutane da suka taka muhimmiyar rawa domin ganin ci gaban ƙasar nan. A yau za mu taɓo muku kaɗan daga tarihin Alhaji Aliyu Mai Borno, tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato CBN. An haifi Alhaji Aliyu Mai Borno a shekarar 1919 a garin Yola da ke jihar Adamawa a yanzu. Ya fara makarantar elementary a shekarar 1932 kafin ya koma makarantar middle duk a birnin na Yola. Aliyu Mai Borno ya wuce kwalejin Kaduna wadda ake kira da Barewa College, inda ya kammala a shekarar 1942, wanda kuma hakan ya bashi damar zama ƙwararren malamin Turanci. Aliyu Mai Borno ya fara aiki a matsayin malamin Ingilishi a makarantar Middle ta Yola da makarantar kiwon lafiyar dabbobi da ke Vom a jihar Plateau a yanzu. Kafin daga bisani a 1954 ya sami gurbin ƙaro karatu a jami'ar Bristol da ke ƙasar Birtaniya, a nan kuma ya karanci ilmin tattalin arziki, wato economics. Bayan dawowarsa gida Najeriya a shekarar 1957, Aliyu Mai Borno ya fara aiki da gwamnatin Arewa a matsayin jami'in mulki, wato administrative officer. A nan ne wannan bawan Allah ya dasa harsashen aikin gwamnati wanda har ya kai shi a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya, wato CBN. Daga gwamnatin Arewa, Aliyu Mai Borno ya zarce zuwa Bankin Najeriya a shekarar 1959, inda ya fara aiki a matsayin mataimakin sakatare, wato assistant secretary. Ya riƙe mukamin babban mataimakin sakatare da kuma sakatare ɗin kafin ya zama mataimakin gwamna a shekarar 1962. Duk waɗannan ayyuka Aliyu Mai Borno ya yi su ne ƙarƙashin jagoranci da kulawar Turawan mulkin Ingila, wayanda a lokacin suke riƙe da bankin da ma sauran hukumomi na Najeriya. Turawan sun ci gaba da riƙe bankin Najeriya har bayan 'yancin kai har zuwa shekarar 1962, kuma Aliyu Mai Borno ya ƙara samun gogewa a ƙarƙashin waɗannan Turawan. Su ne suka koyar da shi aikin kafin wucewarsu bayan samun 'yancin Najeriya da shekaru 3. Aliyu Mai Borno, bayan ficewar Ray Pentalof Fenton daga matsayin shugaban bankin CBN, Prime Minister Najeriya Sir Abubakar Tafawa Balewa ya naɗa Aliyu Mai Borno a matsayin gwamnan Babban Bankin na Najeriya a watan Yuli na shekarar 1963. Wannan ne ya ba shi damar kasancewa mutum na farko ɗan Najeriya da ya fara riƙe wannan mukamin. Ya riƙe wannan mukami na shugabancin Babban Bankin Najeriya har zuwa 1967. Bayan ya yi ritaya daga CBN, Aliyu Mai Borno ya zama general manager na kamfanin tabar tobacco, wato Nigerian Tobacco Company, inda ya shekara 2 a wannan mukami. Har wa yau, bayan saukarsa daga manajan na wannan kamfani, Aliyu Mai Borno ya ci gaba da zama cikin daraktocin zartaswa na wannan kamfani har ƙarshen rayuwarsa. Aliyu Mai Borno masanin tattalin arziki ne da hada-hadar kuɗi wanda ya bayar da gudunmuwarsa wajen samar da tsarin bankuna mai ɗorewa a Najeriya. Domin yaba wa gudunmuwar da ya bayar a fannin aikin banki da ma tattalin arziki, gwamnatin Najeriya ta aminta da a saka hotonsa tare da na Dr. Clement Isong takardar ₦1,000 na kuɗin Najeriya. Aliyu Mai Borno ya rasu a shekarar 1970 yana da shekaru 51 a duniya. To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen shirin Mazan Jiya na wannan makon. Domin sauraron shirye-shiryenmu na baya, sai a danna mana subscribe a MB Mafara da ke manhajar YouTube. A madadin duk waɗanda suka tallafa domin ganin shirin ya zo muku, sunana Muhammad Babangida nake muku sallama da fatan alheri.